Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanku da haka, barka ku da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan shirin mai albarka kamar ku sani Sono Shokaji. Darasin a yau zan nuna muku yadda za ku samu account statement ta cikin application ɗinku na Moniepoint ba tare da ku zo banki ba. Sannan kuwa na cewa wani lokaci idan muka cire ma kuɗi mutum ne suka decline da POS, a wani lokacin idan muka ce mutum ya je banki, zai anso account statement. Wannan statement kuma zai nuna cewa kuɗin lallai sun hita account ɗin shi, yayin da sai ya dawo wurin mai POS ya ce ya bashi account statement. To insha Allah a cikin wannan bidiyon namu zan nuna muku wannan ba tare da ɓata lokaci ba. Amma kafin nan muna son dai ka shiga cikin wannan application na Moniepoint kaɗai kamar haka. Idan ka shiga kamar haka sai ka jira a buɗe. Idan yau ne farkon zuwanka, kar ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen akan lokaci. Bayan ka sa login ka yi, danna ya buɗe kamar haka, sai ka jira. Masha Allah. A daidai wannan lokaci ana son ka taɓa inda aka sa history, gashi nan history, saboda application ɗin ya buɗe kamar haka. Idan ka taɓa history kamar haka ga za ka taho can ga wani arrow can, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi kamar haka ga za ka taho nan sa select statement type kamar haka. Sai ka taho nan standard na farkon nan standard, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka yi select bayan ka taɓa shi. Sai ka taho nan inda aka sa select date range, sai ka taɓa shi ma kamar haka. Sai ka taho nan ƙasa inda aka sa custom, shi ma sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka danna close bayan ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka gama sai ka taho nan ga starting date, gashi. Shin daga wane rana zuwa wace rana ne kake so wannan account statement? Kila 1 da watan 1 na 2024. To sai ka taho ka taɓa nan, ka taɓa 2024, gashi. Daga 1 da watan 1 2024, gashi nan. January 1 da 1 2024, sai ka OK. Sai ka to end date, sai ka sai end date, wato ƙarshen abin kenan. Daga 1 da watan 1 2024 zuwa kila 3 da watan 1 2024, sai ka to ka taɓa nan daga ka taɓa sake 2024 misali. Sai ka to ka taɓa 3 da wata 2024, gashi nan daga 3 da wata 2024, sai ka taɓa OK. Kana kammalawa kamar haka sai ka taho nan sai ka danna wato PDF, gashi nan na ƙasan nan PDF kamar haka, gashi nan ka danna PDF. Kana dannawa shi kenan, sai ka danna export kamar haka na ƙasa. Idan ka danna export ɗin sai ka jira kaɗan domin ta gama generate ɗin statement ɗinka. Za ka iya account statement, to gashi nan a daidai lokaci. Zaɓi guda biyu ne, ko kuma ka tura cikin email ɗinka ka danna send to email, ko kuma ka yi downloading. Da waɗanda ba su da email address su tabbatar da sun ƙirƙira email address ɗinsu, sun je sun sa shi can inda ake sa shi kafin su yi wannan. Saboda ko ka tura in baka email address ba za ka gane shi ba. Amma idan ka san baka email address kuma baka buƙatar ka yi ƙirƙira email address ka sa shi, to sai ka yi downloading kamar haka. Kana taɓa downloading kamar haka zai buɗe. Ga shi nan shi na downloading. Masha Allah, sai ka open file bayan ka yi downloading kamar haka. Sai ka zaɓi wacce browser, misali ga shi nan na zaɓi wannan, sai ka buɗe ta kamar haka. Sai mu jira. Alhamdulillah. Kun gani gashi nan ɗin, gashi nan, sai ka taɓa shi number one kamar haka. Gashi nan shine wannan wato account ɗin kai tsaye. Ga account ɗin nan kai tsaye kamar da kuka gani, gashi nan, sai ka ta viewing in ka ga dama, gashi nan sai ka viewing ɗin shi. Ga account ɗin nan, sai ka bincika ka gani ya yanayin abin yake. Gashi nan sai ka buɗe kamar haka.
A ƙarshe dai gashi nan dai za ka iya tura wannan a ta inda ka ga dama, misali kamar haka. Bari mu ce bari mu tura shi ta WhatsApp don wani kila wanda yake buƙata kai tsaye. Gashi nan za ka tura ta WhatsApp don wannan wanda ya ce ka turo account statement domin kila ya je banki ne da shi ko kuma ya amfani da shi kai tsaye ba tare da lokaci ba. To a ƙarshe dai kun dai ga yadda aka gano account statement ɗin a kai tsaye ba tare da lokaci ba. To kada ku manta da ku yi share wannan bidiyo, sannan ku yi like wannan bidiyo domin ƴan uwa al'umma su amfana. Idan kuma akwai tambaya, za ka iya comment da tambayar ka domin an sa maka tambayoyinka akan abin da shafi kowane al'amari na harkar banki. Na gode kulawa ku. Nuhu Shehu Kajiji ke yi muku fatan alkhairi.